Kai azumi guda uku, wanda manzo Allah Sayyidina Abu Hurairah yake cewa badaɗi na wanda nake ƙauna ya mun wasiya cewa duk wata ne azumi guda uku. Kai wannan. Idan ba za ka iya ba, ka kiyaye kamar irin azumi na mawasim, kamar irin su Shawwal, wanda har yanzu muna cikin watan Shawwal. In ka samu kai, Allah ya karɓa. In baka yi ba, ka samu kai. Azumi ne mai daraja, mai falala, wanda manzo Allah ya kuɗa ta al'umma su mu azumta kwana 6 kawai za ka yi. Kaga dama ka yi yau ka tsallake, kaga dama ka yi su a tsinke, kaga dama ka jera su. Ya kamata mu kiyaye irin ibadu da yawa waɗanda muka koya a cikin wannan wata mai albarka. ‘Yan uwa, daga ƙarshe, a al'ummanmu na musulmai, musamman a wannan ƙasa, muna buƙatar tsayuwa da dagewa da komawa zuwa ga Allah da wajen yawaita ibada da roƙon Allah akan halin da muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana, Allah ya yi mana. Al'ummar mu tana cikin wani irin mummunan yanayi. Al'ummar musulmai a duniya gaba ɗaya ta zamto al'umma tamkar marainiya, wacce ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da gatan komai. Haka a cikin wannan ƙasa tamu da muke rayuwa, duk wanda ke kallon al'amuran da suke faruwa zai ga abubuwa na ban takaici da yawa. Da zai kalli halin da muke ciki a wannan ƙasa, kalli adadin musulmai da ake kashewa a jihar Kebbi, a jihar Sokoto, a jihar Zamfara, ko kalli abin musulman da ake kashewa a jihar Katsina, kalli musulman da ake kashewa a jihar Filato da jihar Benue da jihar Bauchi da can yankin Maiduguri da yankin Yobe, wanda babu rana da za ta fito ta faɗi ba kashe musulmi ba ƙasar nan, kuma adadi mai tarin yawa. Muna shirye-shiryen sallah, ka duba irin bama-bamai da suka tashi a garin Maiduguri, wanda ranar da bama suka tashi, shugaban ƙasan a ranar ya tsallake ya bar Najeriya, wanda shugabannin da suke kishin al'umma, suke ƙauna al'ummansu, ko suna waje ne, irin wannan bala'in ya faru, yanke ziyarar suke su dawo gida domin su nuna al'umma su cewa muna tare da ku, damuwar ku damuwar mu ce. Amma shi domin ya nuna mana cewa damuwar mu ba damuwarsa ba ce, ranan da bama-bamai suka tashi garin Maiduguri aka yi asarar rawuka wanda Allah ne san iya adadin su, a lokacin ya tsallake tafi Ingila. Kalli irin tashin hankalin da muke ciki a yankunanmu na arewa. Amma mutumin tun da musulmi ake kashewa, ko kara ba zai mana ba, ya taso ya jajanta mana, mu ji cewa lallai ya damu da damuwar mu. Amma yanzu abin da ya faru a jihar Filato, a anguwar Rukuba, tunda waɗanda ake zaton cewa tunda anguwan ta arna ne, anguwan ba ta musulmai ba ne, duk da cewa harin da aka kai an kashe har musulmai a wannan harin, har musulmai an kashe, kamar yadda an kashe kiristoci an kashe musulmai, saboda mutane ne waɗannan. Sai ga shugaban ƙasa ya taso ya je jajanta musu. Abun takaici, kamar yadda ake faɗa, da aka je wajen jajantawan, iya kiristocin da aka kashe su aka tara, su aka tara, su aka jajantawa. Musulman ko goron gayyata ba kai musu ba. Kuma inda gaske mutanen Filato gaba ɗaya suke gabansa, ai a 'yan kwanaki 'yan anguwan Gangare a cikin garin Jos ɗin wanda suka fito, yara matasa sun fito domin su je su nemi abin da za su ci, abin da za su rufa kansu asiri, aka tare su aka yanka su, yaran mu matasa. In har al'umman Filato ne gaba ɗaya gabansa, me yasa waɗancan bai je jajanta musu ba? Kaddara ya ce a wani lokacin bai samu dama ba, to wannan daman da ya je, ai ya kamata, kamar da muga ya jajantawa arna da aka shi anguwar Rukuba, to ya kamata ya jajanta wa musulman, ya kamata ya jajanta mana gaba ɗaya, ya kamata ya nemo musulman da aka kashe kwana-kwanan nan ya anguwan Gangare, waɗannan matasa wanda duniya ta gani an kashe su, ya kamata ya jajanta musu. Sannan duk bala'in da ake a Maiduguri, ba mu taɓa ganin da ya tashi je jaje ba. Duk bala'in da ake a jihar Sokoto, a jihar Zamfara, ko ina ba sa zuwa, saboda wannan ba shi ne a gabansu ba. To wannan ke ƙara tabbatar maka cewa al'ummar musulmi a ƙasar nan ba mu da gata. Wallahi ba mu da gata. Domin idan muna da gata, wani cin kashi da wani bala'in da muke ciki, wallahi ba za mu tsinci kanmu a ciki ba. Amma a duk da haka, ga al'ummar mu nan suna da fifi, Suna da fifi, suna ƙara shiga jam'iyyar wannan mutumin wanda duk wani mutum baka buƙatar dogon nazari ko dogon tunani. Ka san cewa wannan mutumin ba musulmai ba ne a gaban shi, duk da musulmi muka kawo shi. Ka san wannan mutumin ba yankin arewa ba ne a gaban shi, duk da cewa mu 'yan arewa muka kawo shi, al'ummarsu sun ƙi shi, sun ƙi zaɓarsa. Mu muka je muka zaɓe shi, ga yanzu abin da ke saka mana. Da haka in mu ji daɗin gwamnatin, sai mu fito mu ƙara zaɓa. In kuma mu ji daɗi ba, to muna roƙon Allah, Allah kawo mana canji mafi alkhairi. Sannan 'yan uwa, kar mu manta da 'yan musulmi a zirin Gaza. Ƙasar Isra'ila a satin da ya wuce, majalisar dokoki ta ƙasar Isra'ila ta sa hannu akan cewa dukkan fursunonin yaƙi na 'yan Falastinu wanda suke gidajen yari a ƙasar Isra'il, ta sa hannu cewa za a iya kashe su. Wannan shine halin da 'yan umu suke ciki, wanda suna nan dubbai, sun fi 10,000 a cikin gidan yarin Isra'ila, kuma duk an kama saboda zalunci. Saboda zalunci aka kama su a garkame su. To wannan kama su da garkame sun bai isa ba, yanzu majalisa ta yi dokan cewa ta sahale wa gwamnatin cewa za ta iya rataye duk wanda take so daga cikinsu. Kun ga duk wannan wani nau'i ne da ƙasƙanci wanda muke fama da shi al'ummar musulmai a duniya gaba ɗaya. Ana cikin wannan yanayi wanda duniyan gaba ɗaya komai ba daɗi saboda wannan yaƙi na zalunci da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il suke yi ga al'ummar musulmai, suke yaƙan ƙasar Iran, wanda kuma su Amerikawan da Isra'ila ba sa ɓoyewa, suna faɗan cewa muna gamawa da Iran, next target ita ce ƙasar Misra, next target ita ce ƙasar Turkiya. Burinsu dukkan ƙasashen musulmai su raunana su domin Isra'ila ta kafa asalin babban daulanta wacce aka musu alƙawari a cikin littafinsu na ƙarya, littafin Attaura wanda suke faɗa, wanda lissafin magana ne na ƙarya, cewa Allah ya yi wa Yahudawa alƙawarin cewa ƙarshen duniya za su samar da al-Isra'il kubra. ‘Yan uwa al'umma musulmai, muna cikin mummunan yanayi, ana cikin wani irin yanayi wanda babu abin da zai fitar da mu sai dai mu koma zuwa ga Allah, mu tsaya mu yi aiki tukuru, mu dukufa kuma wajen yawan addu'a, Allah ya kawo mana mafita ciki da waje. Allah ya taimaki musulunci da musulmi a duk inda musulmi suke. Allah ya ruguza kafirci da kafirai a duk inda suke. Ya Allah, duk wanda yake nufin al'umma musulmai da alkhairi, Allah ka dadar da shi zuwa ga alkhairi. Ya Allah, duk wanda yake nufin al'umma musulmai da sharri, Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Allah ka nuna mana aya a kansa. Allah ka nuna mana, Allah ka samu ga bayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai. Wa bi hadha al-qadr aktafi, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.